Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ku samu kuɗi. Dukkanin mutum ɗaya da kuka gayyata za ku samu ₦400. Dukkanin mutum ɗaya da kuka gayyata ya cika sharuɗan gayyata, kai tsaye za su samu ka ₦400 ɗinka, domin wannan hanyar tana da matuƙar amfani. So wannan hanyar da ita nake amfani kuma na samu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa cikin wannan hanyar. Don haka zan nuna muku kuɗaɗen da na samu, kuma zan nuna muku ƙarin da suka yi. Da suna ba da 300 ne, amma yanzu sun ƙara ga yadda suke badawa. Dukkan mutum da ka gayyata ya yi rijista, ya cikakken rijista, kai tsaye za su baka wa'annan kuɗin ba tare da wata matsala ba. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kayan mu shiga bidiyon, yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Okay, so kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana. Sai ku daure ku taɓa wannan ƙararruwa. Kuna taɓa ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo, YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya ƙaru. So wannan hanyar, kamar yadda kuke gani, mun yi bidiyo akan wannan hanyar kuma mun nuna mutane, so waɗansu sun fahimta sosai bakin gwargwado kuma sun yi godiya sosai da wannan hanyar. So wannan hanyar hanya ce ta wani application, wanda wannan application na tabbata mutane da dama sun san shi kuma mutane da dama suna amfani da shi. So amfanin yin wannan bidiyo shine a waɗansu ba san cewa an ƙara kuɗi ana ba da ₦400 a dukkanin mutum ɗaya da ka gayyata, kuma wasu ba su san yadda za su gudanar da aikin su cikin wannan application ɗin ba. Sannan kuma insha Allah ga waɗanda ba su rijista ba, wanda yau ne farkon kallon wannan bidiyo a gare su, za mu aje musu link ɗin bidiyon farko su je su kalla su ga yadda za su rijista. Sannan kuma za mu aje musu link ɗin wannan application a description, kai tsaye su je su yi rijista, sannan su yi amfani da inviting code kai tsaye su sa domin su samu wa'annan kuɗaɗen. So wannan hanyar da kuke gani ba wata hanya bace illa hanyar wannan application. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, shine Branch Wallet. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Kamar yadda kuke gani, da za mu shiga application ɗin, za ku ga abin da muke da shi a cikin application ɗin. Ok, kai tsaye don haka bari mu shiga application ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, so kamar yadda kuke gani, kai tsaye muna taɓa application ɗin, zai ce mu sa security ɗin mu, domin sun application ɗin yana da tsaro bakin gwargwado. Da haka kai tsaye bari mu je mu sa pin ɗin mu, mu dawo kamar haka. So za mu sa pin ɗin mu kamar haka, kai tsaye muna sa kamar haka, za mu jira ya buɗe muna application ɗin. Ok, yana buɗe muna application ɗin, kai tsaye za ku ga da me da me yake cikin application ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga abubuwan da suke cikin application ɗin kenan. So abin da muke so mun nuna muku, wannan application mun yi amfani da shi, mun daɗe muna amfani da shi sosai ƙwarai da gaske. Sannan kuma wannan application, a duk lokacin da ka tura kuɗi daga wani account zuwa wannan account na wallet, kai tsaye za su ƙara maka ₦50 ta transfer. Madadin idan ka tura kuɗi cikin wani banki zuwa wani banki za a caje ka, to su ne za su baka idan aka turo ma cikin wannan bankin. Da haka tsaye idan kuka duba nan gurin, ga abin da muka saka a nan 12,000 kamar yadda kuke gani, gashi nan. So idan kun duba nan, kai tsaye gashi sun bamu ₦50, ko da 500 kasa, kai tsaye za su baka kyautar ₦50 ba tare da wata matsala ba. So idan kuka duba a nan ƙasa, za ku ga gashi nan refer bonus 400, gashi nan kamar yadda kuke gani. Mutum biyu yanzu na gayyata, misali mutum biyu suka yi rijista ba tare da daɗewa ba, gashi nan an bani ɗari huɗu huɗu ɗin su. Ok, kamar yadda kuke gani, kai tsaye idan kuka duba nan, za ku ga na yi withdraw ɗin 10,000 kamar yadda kuke gani, gashi nan wallet withdrawal. Kai tsaye na yi withdraw ɗin 10,000 zuwa account ɗina wayanda na yi amfani da su. So application na daɗe ina amfani da shi. Domin ganin ayyukan da ni da wannan application, bari mu taɓa log mode ɗin nan da kuke gani. Ok, so muna taɓa shi, kai tsaye za ku ga bayanai ga baki ɗaya application ɗin. Na yi abubuwa mabambanta kuma na samu kuɗi sosai cikin wannan application. So wannan application a can baya, kai tsaye idan kun gani, gashi nan inda aka rubuta refer bonus ka, za ku ga 300 ne kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sannan za ku ga dai abubuwa da dama waɗanda suke cikin wannan application waɗanda na yi amfani da su. Idan kuka duba nan gurin, za ku ga wannan duka 300 uku na ga su nan, 300 uku waɗanda na samu, 300 uku. Dukkanin wani mutum da na gayyata, ga su nan 300, ga su nan 300, ga su nan 300, duka kuna gani, gashi nan dukkanin waɗanda na gayyata. Na daɗe ina amfani da wannan application. Sannan wannan application, misali a ce wannan application kana amfani da shi kuma ka yi amfani da shi, ka daɗe kana amfani da shi, kai tsaye suna iya ara ma maƙudan kuɗi waɗanda za ka yi amfani da su. So domin in gaya muku kai, domin in nuna muku kai tsaye, na je na yi loan, na yi aro ₦12,000 kamar yadda kuke gani. So a cikin wallet ɗina, kamar yadda kuke gani, ga 12,900 da naira 30 kamar yadda kuke gani a wallet ɗina kenan. Nan idan kuka duba loan balance, za ku ga 12,000.
So abin da nake so in nuna muku yanzu shine a duk wa'annan application da kake gani muna yin bidiyo a kansu, abu biyu ne suke so a yi cikin su. Na ɗaya, ko dai ka yi loan ko kuma ka yi investment. Kamar yadda kuke gani nan da kuke gani, ga inda aka rubuta investment, za ku gan shi zero, ban taɓa yi ba, amma dai na yi ma wasu sosai sosai, kuma na yi ma wasu sun amfana da investment ɗin wannan. So kamar yadda kuke gani, idan kana buƙatar ka yi investment, za ka zo ka taɓa wannan investment. Kamar yadda kuke gani, ga nan an rubuta investment zero, sai ka taɓa shi. Ok, kana taɓa shi kai tsaye za ka zo ka diba nan gurin, sai ka zaɓa, sai ka zo ka taɓa wannan gurin. Misali kana taɓa shi kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Ok, yana buɗe maka wannan fuskar, kai tsaye sai ka taɓa wannan rubutun inda aka rubuta "enter investment amount", sai ka taɓa shi. Ok, so kana taɓa shi, sai dai ku yi haƙuri saboda muna so mu yi da sauri sauri saboda kada ya ja mu sosai lokaci da yawa. Kai tsaye idan kana da kuɗi a account ɗinka ko kuma kana so ka tura, kai tsaye a nan abin da za ka sa, sai ka zo ka saka adadin kuɗin da kake so. Misali kamar haka, in ce ina so in sa investment ɗin ₦100,000 kamar haka, ko da ba su kai ba. Misali ina so in saka abinda suka ce a kwana, idan kwana 7 kawai nake so in saka, kullum za su na bani ₦384. Sannan idan ina so in sahi a kwana 30, sannan kullum za su bani ₦1,600 da naira 54 a kullum kenan. Idan kuma ina so in sashi a kwana 90, za su na bani ₦5,000 a kowace rana. Idan ka ƙirga kwana 80, zaka kuɗi ne masu yawa. Wannan kuma ₦1,600 da naira 54, zaka ga a kwana 30 kuɗi ne masu yawa, waɗanda wannan ribar ka ce. So idan ka sa a haka, kai tsaye sai ka zo ka rubuta, ka taba nan gurin da aka rubuta select. Kana taba shi kai tsaye za su ce maka ka zaɓi inda kake so ka biya kuɗin. Shin kana so ka biya kuɗin ne ta wallet ɗinka kamar yadda kuke gani gashi nan investment from branch wallet, ko kuma kana so ka sa investment from debit card? So ko kana so ka sa su ta ATM card ɗinka? Okay, sai ka zo ka zaɓa. Idan suna cikin wallet ɗinka ka turo su, kai tsaye sai ka taɓa nan. Kana taɓa, kai tsaye za su cire kuɗin su sa cikin wannan investment kai tsaye. Kai kuma kullum za su sa maka wannan riba, kullum za su sa maka wannan riba har tsawon kwana 30 ko kuma kwana 7 ko kuma kwana 90. So wannan hanyar kenan. So kamar yadda kuke gani, wa'annan application abubuwa biyu ne ake so a yi, ko kuma ɗaya cikin biyu. Idan kana yin investment, ka yi investment. Idan kuma kana so ka yi loan, sai ka yi loan. Kasancewar kamar kasuwa ce yanzu, misali a ce ina sayar da kasuwa, in gayyaci mutane, ko kuma in ce maka dan Allah ka gayyato min mutane, idan ne ciniki suka saya in biya ka. Sai ka je ka gayyato min mutum, kai tsaye idan bai zo ya saya ba, ka gayyato min mutum kawai mun ciniki bai saya ba, kaga ba zan ji daɗin ɗaukar kuɗi na in baka ba. So amma misali ina sai da kaya akalla ₦10,000 goma, sai ya zo ya saya kala uku a 30,000, kaga dai in cire ₦1,000 ɗaya, misali in cire ₦3,000 in baka, ba wata matsala ba ce. So su ma wa'annan application haka ne, idan kana alƙalla da su ba a san lokacin alkhairin da zai shiga tsakaninka da su ba. Da haka duk lokacin da ka gayyato musu mutum ya cika ka'idodin da suka gindaya, kai tsaye za su na baka ₦300 can da wuri, amma yanzu za su baka ₦400 ne. Kaga ₦400 akalla idan ka gayyaci mutum 10 za ka samu ₦4,000. Idan ka gayyaci mutum 20 za ka samu ₦8,000. Akalla kana iya samun mutum 20. So abin da za ka yi kai tsaye bayan ka yi rijista ka yi komai, kai tsaye za ka zo ka saka ₦500 ne a cikin wannan wallet ɗin, ko kuma ka sa dai abin da ya sawwaka. Daga nan kuma sai ka yi loan ko kuma ka yi investment. So kamar yadda kuke gani, wannan loan na riga na ari ₦12,000, sannan ga ₦12,900 da naira 30 cikin wallet ɗina. A yanzu idan ina so in maida musu da kuɗin su, okay, kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani, wurin da aka rubuta loan balance, sai mu taɓa shi. Okay, muna taɓa shi kamar yadda kuke gani zai rubuta mana making a pay kamar yadda kuke gani gashi nan. Sai mu zo payment, sai mu zo mu taɓa shi kamar yadda kuke gani kai tsaye. Okay, so muna taɓa shi zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan, repayment month, sai ku zo ka taɓa shi. Okay, kana taɓa shi kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, zai ce maka a bank transfer kake so kai musu su baka account number, ko kuma zaka ba su ne ta branch wallet ɗinka gashi nan, ko kuma zaka biya su ta debit card kamar yadda kuke gani a ATM card kenan, ko kuma za ka biya su ta cash. Idan za ka biya su ta cash, kai tsaye za su nuna maka, za su gaya maka inda branch ɗin su yake, za ka je ka biya kai tsaye a cire maka wannan bashin ba tare da wata matsala ba. Da haka za mu biya su ta branch wallet kamar yadda kuke gani. Ok, sai mu zo mu taba wurin da kuka an rubuta branch wallet, sai mu taba shi. Ok, so muna taba shi kai tsaye za ku ga ya dawo nan gurin. Da haka za mun taba, za su cire wannan kuɗin daga account ɗin mu, za su cire muna wancan bashin kamar yadda kuke gani. Ok, sai mu zo nan ƙasa mu taba continue kamar yadda kuke gani. So muna taba continue, za ku ga gashi nan sun ƙara jaddada mana, sun ce bashin abin da ake ba mu 12,000. Da haka gashi nan kai tsaye za mu maida musu kuɗin su ba tare da wata wahala ba kamar yadda kuke gani gashi nan.
Total due gashi na 11,000. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai mu zo nan mu taba continue nan ƙasa kamar yadda kuke gani, sai mu taba shi. Okay, so muna taba shi, kai tsaye zai nuna mana wani fuskar. Bayan ya nuna mana wani fuskar, ga rubutu nan sun tabbatar da cewa zaka maida ne. Eh, zani maida. Kai tsaye sai ka zo ka taba submit nan ƙasa. Okay, so kana taba submit nan ƙasa, zaka jira ya working, ya dan working. Yayin ya gama searching zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, kai tsaye kun ga sun cire kuɗin su ba tare da wata matsala ba. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba back to my loan, sai mu dawo baya kamar yadda kuke gani. Kai tsaye sai mu dawo baya kamar yadda kuke gani, har sun cire, sun turo mana sako kamar yadda kuke gani, gashi nan. Da haka kai tsaye abin da za mu yi, sai mu dawo home kamar yadda kuke gani na. Muna dawo home, za ku ga an cire wannan kuɗin, ya rage naira dubu a kamar yadda kuke gani, za ka ga ya rage naira 930 a halin yanzu. So haka za ka yi. Sannan kuma dukkanin mutum ɗaya da ka gayyata za su na baka wa'annan kuɗin ba tare da ka sha wahala ba. So sannan idan kana buƙatar ka tura mutum link ɗinka, a bidiyon da za mu nuna muku duka za ku ga wa'annan abubuwan. Kasancewar ba ma son bidiyon ya tsawo, dole za mu bar shi a haka. Idan kana buƙatar ka duba can, za ka ga wannan bidiyon na farko, za mu ci muku ga bidiyon farko yadda za ku rijista. Kai tsaye sai ka duba bidiyon, ka ga yadda za ka cire link ɗinka da invitation code ɗinka. Kai tsaye sai ka tura abokinka, yana rijista, cika sharuɗa, kai tsaye za a turo maka ₦400 ba tare da wata matsala ba. Da haka duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, da Allah ku daure ku danna mana like, sannan ku yi wa abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media. Mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.